Mu yi ƙoƙari mu ba Profesa dama, shugaban zaman, ya ɗan ce wani abu, sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu ɗau sunayen masu tambayoyi.
Salamu akan cewa maƙalun nan guda biyu da aka gabatar, wato dukkaninsu kowace, wato ni zan ɗauke su, zan ba su matsayin A. Zan amfani da wannan. Wato mai jawabi na farko ya feɗe mana wato ƙa'idojin ko kuma abubuwan da ake sa ran masu rubuta ƙagaggun labarai ya zamana wato sun yi la'akari da su, abin da ya shafi harshen da za a yi amfani da shi, da waɗanda za a gaya ma, da yanayin mutanen, da yanayin mai rubutun, ya kalli kuma yanayin wanda ake rubuta ma abin da sauransu, da halaye iri daban-daban, da kuma wato ainihin abubuwan da ake sa ran su faru a musabbabin wato ainihin karanta waɗannan littattafai da sauransu. Abubuwan suna da yawa. Wato ni zan ɗauka cewa kamar wani ƙamus zan ce, ko kuma encyclopedia na hanyar wato rubuta ƙagaggun labaru, wato wanda idan mutum ya bi su ba shakka zai samu nasara game da rubutunsa. Mai jawabi na biyu shi kuma abu ne wanda ya shafi wato daidaitacciyar Hausa da kuma ƙa'idojin rubutu, wanda yake dama shi ne yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda lalle dole mai rubutu sai ya kula da su, ya kiyaye su, inda yana son a fahimce shi. Kamar yadda muka ga an kawo abubuwa, wato ainihin yadda kalma an rubuta ta wajen sau huɗu a rubutun ɗaya ne, amma an ga yadda wato ainihin idan aka rarraba wasu kalmomi ko aka haɗe wasu, ma'anar za ta bambanta. Saboda shi ne wato ainihin aka yi ƙoƙarin wato duk wani wanda ya rubuta labaransa ne ko kuma wasan kwaikwayo ko menene, ya yi ƙoƙari ya ba wani wanda yake masanin waɗannan abubuwan ya duba masa inda yana son labaransa su yi armashi. A taƙaice zan ba malami na kusa da ni, Malam Al'amin Ciroma, zai ɗan ce wani abu, amma a taƙaice su domin ba mu da lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani abu ne mai wahalan gaske a ce mutum iri na in ce wani abu a cikin waɗannan takardu da aka gabatar. Amma da yake alfaharin da nike, muna tare da malamanmu a nan. A duk inda aka yi kuskure za su dawo da mu. Wa mai magana Farfesa Isa Muktar ya yi bayani akan dabarun rubuta ƙagaggun labarai. Sannan yanzu wannan abin da Dr. Aliyu ya gama gabatarwa akan ƙa'idojin rubutu, wani abu ne wanda a gaskiya sanda yake wannan rubutu, dukkansu sanda suke wannan gabatarwar, idan na kalli zauren sai in ji takaici a raina, saboda babu wanda aka fi renawa a yau illa mutumin da ya tashi ko kuma ya ce zai yi magana da Hausa ko zai yi rubutu da Hausa ko kuma Bahaushe, don dukkanmu mun san me ake nufi. Ko a nan ƙasar, a zauren majalisa, idan mutum ya tashi da sigar Hausawa, mun san irin kallon da ake musu. Me yasa? Ashe kenan mu ke da tsari mai kyau. Idan ka ɗauke Larabci a gefe guda, to da wuya ka samu harshen da ke da wakilan suna masu daɗi, da wuya ka samu harshen da ke da ƙa'idoji da irin waɗannan abubuwa da aka fitar kamar Hausa. Amma abin takaici, yawancinmu kowa ya kama gabansa. So abu ne wanda yake misali, masu dukkanmu a nan ana rubutu ne akan ƙagaggun labarai wanda muke kira novel. To a yau idan novel kake so ka yi, ka san adadin shafin da za ka yi kafin ka yi Kafin ka kira kanka novelist ko kuma mai rubuta novel. Abu na biyu shine waɗannan ƙa'idoji da aka gabatar su ne birjik a cikin littattafanmu. Za ka ga misali, na je kasuwa na siyo kaza, ko kuma na tafi na dawo, duk sai aka haɗa na tafi na dawo. Da irin waɗannan kalmomi suna nan birjik. Shin yaya mutum zai challenging kansa ya fitar da wani abin da ake buƙata a matsayin marubuci? Marubuta a yau, wani muna magana da wani kafin taron nan, nike jin wani abin da sai da jikina ya sanyi. A ce wai yanzu marubuta sun saki layi, su ne Allah ya ba fasaha, amma suka bar, ku yi haƙuri idan akwai 'yan kasuwa a nan, sai zamanto ɗan kasuwa yake juya marubuci wanda yake shi ke da duka baiwar da ake buƙata. Wai ɗan kasuwa sai ya zo ka rubuta littafi kashi na ɗaya da na biyu da na uku, ya ɗauki naira 15,000 ya miƙa ma, ko kuma ya ce ma to za a buga maka littafinka, a buga ma, in ka zo already ya buga copies ɗinsa ya siyar, kai kuma ya ce maka babu, gashi ka tashi ka tafi. So me ya kawo wannan? A dawo da martabar rubutu. Mun san a zamanin da idan Ado Ahmad ya fito, gabaki ɗaya unguwar nan ba za ta mutane sai an cika ana kallonsa. Lokacin da aka yi littattafai, yau ina wannan lokacin? An saki komai. Idan yau ya kamata kafin mu bar wannan zauren, duk marubuci a nan ya ƙudiri aniyar cewa daga wata mai zuwa zai dawo da martabar rubutun da aka bari a baya. Assalamu alaikum.
To, a gurguje da Allah, kada a yi tambayoyi da yawa. Inda bawa.
Salamu alaikum. Akan inda aka magana akan Hausar Kanawa da daidaitacciyar Hausa, akwai sauyi da canji. Domin muna ganin kamar canjin nan Turanci ne, shi ne nake da mun ƙarin bayani.
Kamar yadda yaro na kuma bawa na dokta ya magana akan ka'idojin rubutu, ina so na yi tambaya. Yawancin marubuta littattafan Hausa sukan rubuta kalmomi na Hausa, amma sai su mayar su da Turanci, sai musu bracket a cikin rubutu. Bayan wannan kalmomin kuma muna da su da yaren mu na Hausa. Me hukuncin su?
Tambayar maganar da nake son na yi ɗazu akan abin da malam ya faɗa, Allah ya saka da alkhairi, akan menene ya sa wato ba a yin magana akan abin da ya shafi adabi na gabaki ɗaya. Alal misali, akwai wanda yake yin rubutu akan ainihin wato in ya rubutu akan Larabawa misali, sai kuma ya zo ya yi akan Yahudawa, duk kuma a cikin littafi ɗaya. Sai kuma ya zo ya magana akan mutanen Faransa, duk a cikin littafi ɗaya, wanda ya haɗa adabi da yawa. To me yasa ba a magana akan abubuwan da ya shafi adabi da yawa wanda ya tara al'adu daban-daban, ba na Bahaushe kaɗai ba? Sai tambayar da zan yi wa malam, a min afuwa, maganan caranci, yawa, wato CHA, da kuma caranci, wato CA, wanda shi malam ya gyara ya ce na biyu shine ainihin daidai. To akwai wanda mu muka saba da shi, tunda wala Allah kuskure ne, wato ciranci na CI kenan. To shine nake son malam, tsakanin carancin ko cirancin wanne ne daidai? Haka kuma akwai kalmar Hindu da kuma Indiya, sai nake ganin kamar a Hausance kamata ya a ce Hindu maimakon Indiya. Assalamu alaikum.
To, jama'a, assalamu alaikum. A sunana Salisu Arabi, na kuma kasance ɗaya daga cikin wanda suka halarci bita ta takardar da masana suka gabatar. Ina da tambaya ga mai girma Farfesa akan ɗimbin ilimin da ya zuba mana, duk da cewa gundarin shi ne. An yi magana akan abin da ya shafi mabuɗi, inda Farfesa ya bayyana mana cewa akwai mabuɗi wanda mutum zai iya ba mabuɗin littafin shi ko labari.
Na farko, na tsakiya zuwa na ƙarshe. To zan so a ce ban ji ko Farfesa na da ainihin wani bayani da zai mani dangane da abin da ya shafi marufi, musamman a baya a wasu karatukan da muka yi, dole da abin da ya mabuɗi dole ya zama na akwai marufi, ko akwai wani tsari da aka sama mana na canjin salo akan wannan. Sannan an yi magana kan waye marubuci. Wani zai rubuta, wanda ya rubuta littafi ɗaya ya mallaka a nashi ya zama marubuci. Akwai kuma wanda zai iya rubuta littafi biyar amma bai cika marubuci ba. Har da aka yi magana akan ka'idoji da sauransu. To dan na rubuta tambayoyin ban san lokaci ba, zan so Farfesa ya ainihin, duk da dakta ya yi bayani akan ka'idojin rubutu, ya ƙara yi mana jan hankali akan ya za a mutum ya ainihin wasa alƙalamin shi ta hanyar da zai iya samun gwadaban da zai iya bi ya kuma zama cikakken marubuci. Sai an yi magana akan biography da autography, wanda an ce labari wanda mutum ya rubuta wanda ya shahi yana ba da labari akan rayuwar shi. To zan so in ce Farfesa ya bayani akan cewa shin ƙagaggen labari wanda kai je kai gani da idonka wanda yake na gaskiya ko ƙagagge, ko wace hanya manazarci zai iya gane biography da autography a kai tsaye, saboda labarai ne aka same su a wannan. Sai dangane da abin da ya shahi Brown da Levin, wanda su ne suka fitar da ainihin abin da ya shahi sauti, wanda akwai irin magana wanda shi mai girma Farfesa ya magana kan ainihin akwai low voice, akwai soft, akwai cooling down, akwai honorifics da kamar sauransu wanda ya magana. To zan so in ji shi su waɗannan mutanen 'yan Afirka ne, suna daga cikin ƙasashenmu na nan, koko a takaitaccen bayani a kansu.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Suleiman Jarijato daga Niger. Ina ma waɗannan malamai da suka gabatar da takarda tun daga Profesa Yakasai har ta kawo ga Aliyu Idrisa. Allah saka da alheri. Allah ya sa kuma abin da kuka nuna mana a nan ya amfane mu, ya amfani jama'ar musulmi gaba ɗaya. A duk lokacin da na ji ana maganar daidaitacciyar Hausa, to hakikanin gaskiya nake wa kaina tambayoyi, har ma ta kai in yi ma jama'a tambayoyi. Ina ne an ka daidaita Hausa? Saboda a cikin maganar da Farfesa Yakasai ya yi da sahe, ya ce marubuci kai ya yi amfani da Hausar da jihar shi, ya yi daidaitacciyar Hausa. Yaya za a raba ɗan Kano da Kananci? Yaya za a raba Basakkwaci da Sakkwatanci? Yaya ni Ba'are za ka raba ni da Arauci? Yaya za ka raba Ba'adare da Adaranci? A cikin wannan takarda da wannan Idris Funtuwa ya gabatar, na ga wata kalma, rarrashi. Mu a gare mu lallashi muke cewa. To, taka zan bi ko tawa za ka bi? Don haka kullum nake wannan yana shaida ta, don mun sha fafata da shi bisa kalmar daidaitacciyar Hausa. In ce akwai daidaitaccen rubutun Hausa wanda na amince da shi, amma kalma daidaitacciya akwai wuya. Ya kamata ku malaman jami'a, saboda jami'a ita take gyara komi, a ce kun fita kun je ƙauye, dan ƙauye can ne Hausa take, ba nan birni ba. Nan birni tarkacen tarkatarwa ne saboda aro ya yi yawa, Larabci, Ingilishi, Faransanci sun yawa. Amma a je ƙauye a tambayi su baba su mamma, za ku jin wasu kalmomi sun yi. To don abin da ya sa wata rana mun yi wata fira, wani yake ce mini kashi 50 na Hausa Larabci. Sai ni ce mishi, a wace majiya waye wannan bincike? Alhali wata rana ina fira da marigayi Hambali Jinju, Farfesa, yake ce min kalma ƙato ana samun kalma kalma wadda take nuna ƙato 300 a cikin Hausa. Yaushe harshen da za a samu da yawan kalmomi haka za a ce mini kashi 50 nashi Larabci ne? Yana da kyau a ce a yi bincike, a je ƙauye a ji Hausa. Ai kamar maganar da ya sa na yi nan ma a ƙarshe na ga ya ƙare da mayar, maisuwa, maidawa. Amma akwai lokacin da ma cikin wasu littattafai da nake karanta nake ganin mar. Wata rana muna fira da wani sai ce min kamar, ban gane abin da yake nufi ba. Ashe wai maisuwa yake magana. To kaga irin waɗannan abubuwan duka yana da kyau a ce in ana batun daidaitaccen shawara, ai batun daidaitacciyar kalma amintacciya wadda kowane Bahaushe zai fahimta. Bahaushen Kano ya fahimci na Sokoto, na Sokoto ya fahimci na Nijar bisa kan kalma ɗaya. Ina ganin yana da kyau a ce an dubi waɗannan abubuwa. A bari in komo wajen Farfesa. Eh, tambaya ce, kalmar kandamin labari, dogon labari. Saboda ba a jima ba da na kirayi Farfesa Yakasai, muna aiki wanda mu da wani malamin jami'a bisa kan epope, abin da ake ce ma epic da English.
Ya ce akwai daidaitacciyar kalma da an kai, ita ce kandamin labari. Kuma nan na zo kandamin labarin nan ta komo cikin ƙagaggen labari, novel. Ban san kaka za a fasara min, saboda kamar épopée yana kusantar almara ko ya ɗan kere kaɗan. Ya za a yi kuma a ce mini almara ta tsaya a kan 200 zuwa abin da ya sama? Ba a iya samun almara ƙasa ga haka?
Mai magana Sani Abba Sa'id. Da farko dai zan ari bakin marubuta in yi musu godiya ga manyan malamai da suka gabatar da wannan fefa. Muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi, domin an yi bayanai na ƙaruwa sosai. Sai tambaya ta, an yi magana a mai gabatarwa ta farko ya yi magana akan mafi yawa ba a yin rubutu akan halin da ake ciki a yanzu. Da Allah, wani kira za a yi ga marubuta domin su yawaita rubuce-rubuce akan shaye-shaye da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da gurɓacewar tarbiyya a yanzu? Saboda kusan gaskiya hakan ya yawaita a wannan zamanin. Ba kuma ne sa ni wannan maganar ba illa akwai ƙungiya da nake wakilta, wato YAFODA, Youth Awareness Forum on Drug Abuse. Muna yaƙar shaye-shaye ne, amma ta hanyar lalama. Muna zuwa mu sami 'yan shaye-shaye domin mu jawo su a jiki. Wasu sukan ba da labaran ya aka yi suka fara shaye-shaye da sauransu. To, da Allah, wani kira za a yi ga marubuta don su yawaita rubutu akan wannan shaye-shaye da sauransu ta hanyar labaransu?
Mai magana Ilyasu Umar Mai Kuɗi. To, tambaya ta farko da zan yi ga Dr. Aliyu da ya gabatar da takarda ta ƙarshe. Tambayar ita ce, shin kalmar daidai aka rubuta daidai ne a haɗe ko kuwa akan raba su a sa daidai a raba su? Tambaya ta farko kenan. Sannan akwai kalmar daban-daban ita ma. Shin kalmar daban-daban za a iya sa karan ɗauri a tsakaninsu ko kuwa babu wani karan ɗauri, sai dai a bada space sannan a rubuta su a haka? Sai tambaya ga Farfesa Isa Muktar da ya gabatar da takarda ta farko. Shin rayuwar mutum takan yi tasiri a cikin rubuce-rubucensa? Wannan ita ce tambayar da zan yi ga Profesa. Assalamu alaikum.
Sunana Sani Hamza Funtuwa. Ba tambaya nake so in yi ba, magana biyu nake so in yi. Magana ta ɗaya akan malam da yake maganar a farfado da maganar rubutu ga mu marubuta, a ce wata mai kamawa mu kudurta a mu za mu dawo da martaba marubuta. To, akwai abin da yasa nake so, anya martabar marubuta ni a nawa tunanin za ta dawo? Dalili na, kashi 100 daga cikin littattafan da ake rubutawa, kashi 50 wankiya ne, ba asalin rubutunmu ba ne ba. Rubutu ne da wasu Turawa suka rubuta novels ɗinsu, mu muke ɗauka muna fassarawa. Abinda kuma baka kirkira da kanka ba, na tunanin ka zaka tunanin ka samu martaba daga wajen shi. Sai magana ta biyu kuma, na lura marubutanmu na wannan zamani muna da tsoro. Magana gaskiya, akwai tsoro, saboda har yanzu ni ina ga ban ga wasu littattafai da aka magana rubutu kacokan aka tsara labari akan yan luwaɗi ko yan maɗigo ba. Ban san dalilin da yasa ba a rubutu akan wannan abubuwan ba.
Assalamu alaikum. Ni ɗaya tambaya ce, ɗaya kuma shawara. Kuma tambayar tawa ba wai ta tsaya ne ga wanda suka gabatar da takarda ba, duk wanda yake sama zai iya bani amsa. A matsayina na Bahaushen kasuwa, wanda Hausa na amfani da ita ne a kasuwa, ba a wani abu da yake official ba. Ni sai nake ganin kalmar ƙage kamar ba kalma ce mai kyau ba, musamman idan ka je kotu, in aka ce wane ya masa ƙage, ba kalma ce mai kyau ba. Me yasa ake amfani da wannan kalmar a ce ƙagaggun labaru, ba ƙirƙirarrun labaru ba? Wannan shine tambayata, kuma kamar yadda na faɗa, tana kan kowa wanda duk zai bani ansa. Ina so, dan abu ne da ya shige min duhu. Amma na ga duk masu magana zaka ji sun ce ƙagaggun labaru. In ka koma Turanci, creative writing, ƙirƙira ake magana. Yawwa. So wannan na ɗaya kenan. Magana ta biyu kuma shawara ce, kamar yadda ban san Dr. Ali Idris Funtuwa ya sai wannan littattafan na Professor Bello Sa'id ba, amma Yawwa, to abin da nake son na ba da shawara shine su waɗannan ƙungiyoyin, ita kanta paper da shi Ali Idris ya yi, ya kamata a yi reproducing ɗinta domin ta sahale abin da yake cikin wannan littattafan, kuma kowace ƙungiya ta tabbatar da ta ba wa 'ya'yanta horo akan waɗannan papers ɗin da aka gudanar guda biyu. In ba haka ba, ya zama abin da ake kira da muna yara, in ka sauke sai a ce a kula da shi, karatun alkuki.
Salamu alaikum. Wata kalma ce na ji malam ya an rubuta an ce bausanci, so ina son in fahimci menene bausanci, a ina aka same ta, kuma wane gari ne ake amfani da ita.
Da farko dukan waɗanda suka yi tambaya ta yi ma'ana. Da farko akwai Salisu Arabi wanda ya magana, yake tambaya na yi magana akan farko da tsakiya da ƙarshe, amma ban yi magana akan murfi ba. To, murfin kala biyu ne, ko in ce nau'i biyu ne. Akwai abin da ake kira rufaffen murfi da kuma buɗaɗɗen murfi. Idan mutum ya rubuta labarinsa, idan ya rufe da rufaffen murfi wanda yake shi kenan, daga nan ba za a iya ɗora komai ba, shine rufaffen murfi. Akwai kuma buɗaɗɗen murfi wanda yake daga inda ya tsaya ɗin za a iya dasawa a ci gaba da ba da labari. Wannan suna nan a cikin rubuce-rubuce. To, sai kuma mai magana akan waye marubuci da kuma ya za a ce wanda ya rubuta littafinsa ƙirƙira ce, biography, aka kawo shi nan. To, biography kala biyu ne. Akwai promotional biography wanda yake koɗa mutum za a yi ta yi rayuwarsa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza a cikin rayuwarsa, a zo a rubuta, ko kuma shi ya rubuta da kansa ba tare da wani ya taka masa birki ba. Mun rubuta littattafai da yawa akan rayuwar mutane, musamman ma nan gidan sun taɓa gayyata ta mun rubuta akan wani hamshakin mutum. A ciki sai aka ce daga bayanan da muka aka ce yana yaro ya taɓa yin tallan tuwo, kuma gashi ana so a rubuta. Saboda haka ya ce shi bai taɓa yin tallan tuwo ba, shi wanda ake rubutun a kansa. Saboda haka sai muka tafi wajen yarsa muka ce, wane naki kuwa ashe ya taɓa yin tallan tuwo? Ta ce i, bayan an yi min aure shi ya ci gaba da tallan tuwon. Muka tafi wajen ƙaninsa kuma muka ce, shin wane ya taɓa yin tallan tuwo? Ce a ni nake riƙe bokitin miyar, shi ya ɗau tuwon a kansa. Amma kuma gashi tun da yake ya zama babban mutum baya so a rubuta cewa yana yaro ya tallan tuwo. Aka ce kuma ya yi cacan rake, shi ma ya ce kar a rubuta. To, idan har sai abin da ake so za a rubuta, kaga ya zama ba biography ba. Shi yasa wasu ke cewa ma sai mutum ya mutu za a rubuta biography din nasa, saboda in ka rubuta masa abin da baya so kuma zai iya kai ka ƙara. Sannan kuma idan aka rubuta ƙarya, shikenan ya tashi daga labari na gaskiya ya koma ƙagagge. Tun da an sa ƙarya a ciki, ai wanda ake ƙagowa ko ƙirƙirowa ɗin ai duk ƙagaggu ɗin ne, ba haka ba ne. Akwai kuma wanda aka rubuta shi ma babba ne, ba zan faɗi sunansa ba, amma lokacin da aka ce ya yi uban ƙasa, an ce ya danne ainihin kuɗin haraji na shekara 2 na talakawansa, bai ba gwamnati ba. Aka zo rubuta tarihinsa, shi ma ya ce kar a rubuta nan. To saboda haka, to idan ya rubuta da kansa kaga sai abin da ya ga dama. Saboda haka idan kuma aka rubuta ƙarya, shi kenan ya zama ƙirƙirarre. Saboda haka shi sa aka kawo ma misalinsa. Sai zancen Brown da Levin. Brown da Levin su marubutan ainihin yammacin Turai ne, kamar yadda na kawo Bakhtin, shi kuma na marubucin ainihin gabashin Turai ne, mutumin Rasha ne. To sai Malam Sule daga Nijar, ka zancen kandami, ka ce wani ya ce da kai almara. Duk inda ka je, duk inda ka je an ce bakandaman abu, kamar Shata ya yi bakandamiyar waƙa. Duk abin da aka ce bakandame wanda yake yawansa ya isa, shine. Saboda haka ko dogon labari ko bakandaman labari, abin da dai ake nufi Wanda ya shige shafi 200 zuwa sama shine ko kai ma in aka ce ka ɗebo ruwa, in Malam Sule aka ce ka ɗebo ruwa, sai kuma aka ce ka kandamo ruwa, wanne ne ya fi wani? To, saboda haka, so zancen cewa daidaitaccen Hausa Larabci ce kashi 50, kai baka yadda ba, to gara ma ka yadda. Saboda haka idan na ce da kai ina kwana, Larabci ne ma. In ka ce lafiya, Larabci kai mun. Ina kwana, aina kana. Lafiya, afiyan. Tunda Bahaushe shi ko ba shi da lafiyan ma ka ce, ko ba shi da lafiyan ma ka ce yaya, sai ce lafiya lau. Lau me? Lau annani maridan. Lau annani maridan. Lafiya, afiyan, lau annani maridan. Saboda shi ba haka ba Bahaushe ya kaddara yake. So saboda haka duk kalmar da ta fara da alif da lam, Malam Sule, duk kalmar da ta fara da alif da lam daga Larabci ne. Alkaki, alkali, algaragis, alkubus, alhaki, duk daga alkamha ne aka samu algaragis, allura. Ga malam dai, shi ma da za shi Libya kun fasa yi. To, saboda haka, ina gajiya daga gazuwa ne, yaƙe-yaƙe, battle. Da Zaria ta faɗa wa Kano, Kano ta faɗa Damagaram, Haɗeja ta faɗa Katsina, aina gazuwa, ina gajiya. Ya za ka ce ba Larabci ba ne? Duk inda ake aro a duniya, aron suna kawai ake yi. To amma ita Hausa ba za a ce ta aro ba. Ga kalmar, ga sunayen. Bayan suna akwai kuma aikatau. Kai jimlan ma gaba ɗaya, ta tafi, ta zahaba, ya tafi, ya zahaba. To haba, ka ce kuma aro ne? Ai Larabawa ne mu. Saboda shi Ba'adare ne, shi yasa ba zai da cewa shi Balarabe ba. Ai Ba'adare ne. Kuma duk ƙaurace-ƙauracen da aka yi daga can aka taho, ba wanda ya ce daga Turai suka taho. Kowa asalin sai ce daga ƙasashen Larabawa ne, ko ba haka ba ne? To, sai Malam Sani Abba Sa'id, shi ma ya ce halin da ake ciki, ok, ya yi magana, ya yi sharhi ne akan cewa ba yi akan shaye-shaye ba. Ai adabin da yake faruwa yanzu, misali, babu wani littafi da ya rubuta akan maja. Kuma kamata a ce an samu ƙagaggen littafi akan maja da yadda aka yi da komai, amma a ƙage. Saboda me? Saboda haka adabin zai tafi, ba a rubuta komai a kai ba. Misalin da ake bayarwa kenan. Sai Malam Ilyasu Umar ya ce zai yiwu a ce rayuwar mutum ta yi tasiri akan rubutunsa. Eh, ƙwarai da gaske, abin ma da yake faruwa kenan. Ai Malama Balaraba Ramat, watakila da ta rubuta littafinta Alhaki Kwikwiyo da ɗaya littafin nata, duk suna magana ne akan watakila abin da ya shafe ta kai tsaye. Sannan kuma gogayyar mutum, wato experience, wanda yake ta shafi rayuwarsa, shi ma tana fitowa a cikin abubuwan da yake faruwa. Kamar Suleiman Ibrahim Katsina da ya rubuta akan Tura Ta Kai Bango, ai shi ma ya tsaya zaɓe ne ya faɗi. Saboda haka da ya tsaya zaɓe ya faɗi, haushin abin ya sa ya rubuta ƙagaggen labari shi ma. To, Malam Sani Hamza da kace wankiya, eh, haka ne, ni ma na yi magana a yi dama akan wankiya ɗin ne. Shi yasa nake cewa a yi tunani, tunani shine ma bayani na ƙarshe cewa mutum ya amfani da ƙwaƙwalwarsa ya rubutu ya fi a ce ya wanko wani abu. Saboda garin wankowan ne aka wanko wasu al'adun kuma aka shigo mana da su. Malam Nasiru Wada kace ƙage. To, masana sun ce ƙirƙira, creativity. Saboda haka, a nan kuma ƙirƙira kaga art, abin da suka fassara a cikin meta language na Hausa, wanda shi muke amfani da shi a duk gaba ɗayan jami'o'inmu. Saboda haka an Tun lokacin marigayi Professor Ibrahim Yaro Yahaya, wanda kusan shine champion akan wannan filin ƙagaggun labarai aka, mu ma mun sha wannan debate ɗin. To malamanmu da kowa ma an sakar cewa a kira su ƙagaggun labarai ɗin. Ai daga ƙage ɗin shine ka faɗa, ka ƙago abin da ba daidai ba ka faɗa, ba gaskiya ba ne, ƙage ne. To, ina ganin su ne dai tambayoyin da suka shafe ni kai tsaye. Yes, sai Hadiza ko da ta yi magana akan Bausanci.
To, assalamu alaikum. Na so, ban sani ba ko malami na Professor Bello Sa'id kila zai so ya sa albarka a cikin wasu tambayoyi da kuka yi. To, no. To, mai tambaya na farko, ban rubuta suna ba gaskiya. A mai tambaya na farko ya magana wai su suna canji, an ce canji, me yasa ba za a ce sauyi ba? Ka lura abin da muke magana shine baƙi sun zo da wasu kalmomi waɗanda suka ɓata mu. Abin da muka ce canji maimakon change, wanda yake abin nan sauyi, za ka iya amfani da ita akan manufofi daban-daban, ya danganci yadda kake son kai abun nan da ita. Amma akwai wannan kalma, ai aro ta aka yi ta kuma tabbata, kamar teburi ne daga tebur, ai tebur ne, mun amince da shi. Da yake ba mu da shi ya zo muka anshe shi. Kun ga muna da kujera ai. Babu inda aka ce muna cewa kamar yadda muka ce teburi daga tebul, ba mu cewa ciyari daga chair. Da yake dama sun same mu da kujera, muna da tamu ta gargajiya, kuma akwai sunan da muka bata. To ina ganin wannan dai shine ɗan takaitaccen abu nan da zan ce. Inda aka yi maganar canji, inda aka yi maganar kalmar canji ɗin, canji ɗin aka ce ita ce aka yi, tunda Bahaushe ya hausance ta, to kai amfani da wanda ya hausance ɗin. Sannan akwai wanda ya tambaya cewa kalmomin Turanci wai ga su akwai su a Hausa, amma kuma sai a riƙa wai amfani da su a sa su a baka, bracket inda yake magana. Na gaya muku a cikin wannan littafin, Professor Bello Sa'id ya yi magana yadda za a yi amfani da alamomin rubutu ɗin nan, har da baka ɗin da misalai. Na ba ku misali ne da wayannan alamomin rubutu. Akwai inda ya kamata yi ka amfani kalmar da kake son mai karatu ya gane abin da kake nufi. Amma in akwai ta a Hausa, ai akwai ta. Kuma shi fa rubutu in aka yi ilimi fa yake ba don shi yasa na ce muku duk lokacin da za ka yi rubutu ka tuna kana ba da wani ilimi ne, shine saƙon. Kana son mai karatun ya koyi wani abu daga cikin abin da kai kake gani wanda shi bai sani ba. Sai wanda ya magana caranci, su ciranci suke cewa. Abin da muke magana shin ya ake rubuta ca da Hausa? Kawai shine za ka natse. Ya ake rubuta ca da Hausa? Ka bi baƙaƙe mu, shi yasa muka kawo baƙaƙe da wasu la. Akwai su yadda suke a Hausa. To wannan magana shine muka yi. Sai wani ya magana Hindu maimakon tunda me yasa ba a cewa Hinda? Me yasa muke cewa, me yasa baka cewa nan a Najeriya muna da Hausawa, muna da Najeriya. Hindu sunan kabila ne. Wani lokaci ma saje da addininsu, amma kabila ce. Amma Indiya sunan ƙasa ce. Inda kai amfani da ƙasar Indiya suke kiranta su ma, kai za ka canza musu? Su da kansu abin da suke kiran ƙasar su kenan Indiya. To abin da muka ce, maimakon amfani da ya ɗin nan, abin a maimakon ya, ka rubuta ta da Hausa, kamar Birtaniya, Birtaniya. Akwai misalai da yawa. Wayannan 'yan misalai ne dai muka baku, wanda masana suka yi amince cewa ga yadda za a yi. To ka bambance tsakanin Hindu ɗin nan, inda ba za ka, ba akwai inda za ka iya cewa Hindu ɗin in kana magana su ƙabilun, amma in kana magana ƙasar Indiya ce, kuma ga inda aka rubuta ta. To na manta wani ya magana daidaitacciyar Hausa. Ban san abin da ya sa ya kawo daidaitacciyar Hausa nan. Ok, kai ne. To sai magana abin da muka yi magana a kai. In kun lura fa, kamar lokacin da nake gabatar da takardata, ina jin hankalin shi bai tare da ni. Abin da ya sa ba wanda ya ce Hausa ka kai ba are ba Hausa ba ce. Ni Bakatsine ba a ce ba Hausa ba ce. Bazazzagi ba Hausa ba ce. Yanzu idan ka je Ingila, akwai Wales, akwai Irish, akwai Scottish, amma Turanci suna da Turanci standard Wanda in aka yi dukkan za su ji. Amma da in za ka je Ireland ko Scotland, mutumin Scottish ya maka Turanci baka ji, duk irin jin Turancinka. Ban sani ba, kila a Faransa ko suna da irin waɗannan mace-mace, amma na baka misali ne da ni inda na sani. To sai haka yake abin da ya sa masana suka taru suka ce bari su yi amfani su daidaita Hausai yanda kowane karin harshe in ya ga wannan zai fahimci abin da ake nufi. Amma ba a ce naka ba daidai ba ne, daidai ne, karin harshen ka daidai ne, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara bunƙasa harshe ma, daidai ne. Amma dai yadda za a sami fahimta ga sauran abu nan. Yanzu bari in baka misali. Idan ka zo nan ka ce, ga wata ma zai, in ka ce ruhewa, mutum nawa ya san ruhewa? Amma mun amince cewa a ce rumbu. In dai ka karanta Hausa, rumbu za a ce maka, amma ka je Sokoto, ruhewa suke cewa. Akwai kalmomin da sun kwata-kwata in kai amfani da su, wani karin harshen ba za su gane shi ba. To sai masana suka ce bari su daidaita, a zo a kan abu nan ɗaya a daidaita da kowane karin harshe in ya bi wannan zai fahimci abin da ake nufi. Shine to kai a matsayin ka na mai rubutu ko wajen kafofin yaɗa labarai da sauransu, su yi amfani da wannan daidaitaccen Hausan, abin da ake nufi kenan.
Malam Sule, dangane da daidaitacciyar Hausa, wato tun 1960 ake gyaranta. Da farko da aka yi, an yi ta a Bamako, ko mutanen ku sun je daga Nijar. Aka zo aka yi a ABU Zaria, aka zo aka yi a Santa, ga malam yana nan. Sannan aka tafi Nijar, aka yi a Selto. Yawwa, kuma ni kaina na halarci na 2010 da aka yi a Bamako. Kuma mutanen Nijar sun zo, su Professor Sule Bara, su Professor Abdullahi, duk sun je, wanda yake yanzu duk vice chancellors ne, ɗaya kuma gwamna ne ma ina jin a Nijar ɗin yanzu. Abokananmu ne, duk sun je. An daidaito a kan cewa ga yadda za a ce su ma Nijar ɗin za su yi magana, za su yi rubuce-rubucensu da yadda kamar yadda Najeriya suke, amma wajen kalmar harafin ya, maimakon a batta a sa ɗa kawai, to za a yi mata mai lanƙwasa, babbar mai lanƙwasa waje, ƙaramar ya kuma a yi mata mai lanƙwasa ciki, irin yadda ake a Nijar, irin yadda kuma wannan dictionary da suke na orthography na cikin kwamfuta da USA, yawa, to su ma irin na Nijar ɗin suka adopting suka ake yi. So akwai haɗin kai tsakani, kuma ba tun yau ake ba, tun 1960, ba na kwanan nan ba ne, zancen ba na yau ba ne. An yi manya-manyan tarurruka akan daidaitacciyar Hausan nan da ƙa'idojin nan, kuma kullum gyarawa ake yi, kullum daɗa gyarawa ake yi. Yanzu ka ce ko ina, ko ina kalma ɗaya ce, ko ina ma everywhere, amma kuma guda biyu ce. In ka ce ko ina zan sayi biredi, kaga ba waccan ba ce, ba anywhere ba ce. Saboda haka in ka zo ɓangaren koyaushe ma, every time, all the time ko every time, amma in ka ce koyaushe zai dawo, kaga a rabe suke. So saboda haka ba wani abu ne da aka faro shi a nan ko shi dokta ya ƙirƙiro shi ba. A'a, abu ne dama kullum tafiya ake ana tsefe shi, ana daɗa gyara shi akan a yi daidaitacciyar Hausa. Wannan wadda aka gyare-gyaren, in ka je Salto za ka ganta, in ka taho nan Santa za ka ga da latest da aka yi shine wanda aka yi a Bamako 2010, kuma har yanzu ana nan ana ta ƙoƙarin yi. Ci gaba.
Muna godiya, muna godiya shi malami. To akwai wanda ya tambaya kuma kan wai daidai me yasa ba a raba su? Ya koma ɗai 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 kenan. Sai ka sa mashi karan ɗori ɗai ɗai. Lanƙwasa ce kawai baka yi ba. Amma daidai kalma ɗaya ce, shine abin da malam ke magana, professor ke magana yanzu. Kalma ɗaya ce. Bausanci mun ce Katsinanci, Sakkwatanci, Kananci. Karin harshen su Guduranci. Na mai tambayi, ai ta san Guduranci ko? Kina jin Guduranci? To shine Bausanci. Na? Hausar Bauchi ita ce ake kira Bausanci, daga Bauchi ne. Amma Guduranci dama na ce Guduranci ne. Ai kuke cewa shi maimakon ci ko? Eh? Halce maimakon harshe.
To jama'a, insha Allahu, malam.
Wani abu, wato dangane da tambayar malami na daga Nijar, Malam Sule, wato duk abubuwan da aka sani na ƙoƙarin ci gaban harshen Hausa, wato ainihin an fara shi ne lokaci mai tsawo, wanda yake musamman kowa ya san Abubakar Imam Wanda yake wato ainihin shine jagoran marubuta gaba ɗaya, lokacin da aka kafa kwamiti na inganta Hausa da wallafe-wallafe, su ne wato ainihin aka tsaya aka binciki wani harshe ko wanne karin harshe ne ya fi dacewa a yi rubutu da shi ba tare da an samu wata matsala ba. Aka yanke shawarar cewa Kananci shine harshen da ya fi sauran karin harshe sauƙi. Maganar da Abubakar Imam ya yi ita ce cewa Hausar Kano a ci balbal ce. Ma'ana a ci balbal, ba wani ɓata lokaci, in ma an fito da safe, ina kwana, lafiya lau, ba zancen ina gajiya, ina dabbobi, ina sauransu. Kowa harkar kansa yake yi. Don haka wato Hausar Kano ta fi sauƙi ga kowa. Shi yasa aka zaɓi Hausar Kano ta zama ita ce ta rubutu. Kowa na iya yin amfani da karin harshen sa yanda ya ga dama game da harkokinsa na wasiƙu ne ko menene, amma rubutu a dinga yin sa cikin Kananci, wanda yake kuma wato ainihin in an duba za a ga mafi yawan rubuce-rubucen da aka yi tun wancan lokaci, wato sun abin nan, wannan abin ya fito a ciki. Kowa ya karanta Magana Jari ko kuma ainihin a Ruwan Bagaja da sauransu, ya tabbatar da cewa Hausa ce wadda kowa ya karanta zai iya fahimtarsa. Wannan shi ne ƙarin hasken da nake samu.
To jama'a, insha Allahu a nan muka zo ƙarshe. Gobe ƙarfe 10 za mu fara takardar Professor Abdalla Uba Adamu, zuwa 11, 12 za a yi takardar Auwalu Inuwa Disu akan mahimmancin bincike a lokacin rubutu da kuma hanyoyin da marubuta za su tallata ayyukansu a yanar gizo. Kuma za mu yi karance-karance na labarai da waƙoƙi. Bayan an gama wannan, za a karanta jawabin bayan taro. Don haka gobe muna sa ran mutane su zo, saboda a gobe za a rufe wannan taro. Mun gode ƙwarai, za mu ba malam ya rufe taro da addu'a. Malam Zakariya.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Waɗannan shehunan malamai, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara basira, na baya kuma su ma Allah ya buɗe ƙwaƙwalansu, Allah ya sa ‘ya'yanmu su ma su sami wannan ɗaukaka da karatu, kuma Allah ya baiwa ƙasanmu lafiya, Allah ya baiwa garinmu lafiya, Allah ya taimake mu. Shi wannan wanda ya jagoranci wannan taro, shi ma Allah ya ƙara basira, ya ƙara lafiya. Kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gida lafiya, da waɗanda suke a kusa da waɗanda suke a nesa. Mu karanta Alam Nashraha bisa haka. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام.